Su ne zabbi 'yan gida, ma'ana dai zabi kiwon gida. In an ce zabbi, ana nufin jimilla kenan. Akwai zabo, akwai zabuwa, jimillarsu kuma za a iya kiransu da zabbi. Zaɓen da ya wuce ƙwaya ɗaya ko biyu za a yi mai jimilla a ce mishi zabbi. To kamar yadda kuke gani, wannan a karkara kenan, yadda waɗannan zabbi suke sakata su wataya su kuma karɓi kiwo, irin kiwo ba na keji ba, kiwon gida. Zabbi kenan kamar yadda idonku yake gane muku. Sai dai a naku ɓangaren, waɗannan zabbi a naku yankin yaya ake kiran sunansu? Sannan baya ga wannan, wane irin dahuwa kuka fi so ku ga an yi wa zabo? A yi muku kwaɗonsa ne, ko kuma a yi muku sala-salarsa, ko kuma a tafarfasa muku shi namansa ya yi laushi ne kuka fi so, ko kuma ma gabaki ɗaya kun fi so a yi muku dambun zabo ne, ko a yi muku farfesu, ko kuma a soya shi a banƙare shi a gudan zabensa? Wanne kuka fi so a yi muku? Idan kana da iyali, watan azumin Ramadan muke ciki, me zai hana ka mallaki zabo ka je ka kai domin a yi maka kalan girkin da kake so a yi ma shi, ko a cikin dambu, ko a shinkafa, ko a farfesa ma shi shi kaɗai da romo, ko kuma a yi maka shi a soye a banƙare ma, ko a yi ma sala-sala, ko a yi maka dambun nama. Zaben gida kenan. Wanda suka san naman zabo sun san naman zabo, sun san daɗin shi, sun kuma san zaƙin shi. Kaɗan daga cikin bambancin mutanen karkara da na birni kenan. Yanzu a karkara mamallakin wannan sa zai kawai a kama mishi ƙwaya ɗaya ko biyu a gashe mishi. An gashe mishi ya bararraje, ya ci kayan shi, ya kuma sha ruwa, ya gode wa Allah. Waɗannan zabbi kenan na karkara. Wanne kuka fi so a yi muku a cikin kaloli na dahuwar zabbi, musamman ma a cikin wannan watan na azumin Ramadan? Muna dakon ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.